Ah. To jama'a, assalamu alaikum. Bari in shanye. Ni jama'a, ni abin da iPhone ya mana a rayuwa shine yake bani mamaki. Bari in ajiye tukunna. Me iPhone ya mana a rayuwa? What have we gotten ourselves into? iPhone, really? Wani abu ne ya faru da ni. Wato wani biki ne na je a Maiduguri. Mun san ni idan abu ya faru da ni, I want you people to learn from it. So I'll come and tell you guys details. Amma fa ku ce min hands free. Ni ba hands free bane ba. Yes. Saboda ni idan abu ya faru, I will come and tell you guys so da kuma ku koyi wani abu daga cikin abin da ya faru. Saboda zahiri ne abubuwa duk faruwa suke da ni. So ina son ku koyi wani abu daga ciki shine, amma ba zan kira sunan mutum ba. Kun gane? Shine difference ina da hands free. So kar ku ce min hands free. I am not hands free. So wato wani bikin aure ne na je a Maiduguri. Angon shi kamar family friend ne yake a guna. So muka je, aka je aka ɗaura aure, aka je aka gama reception, sai na wuce gida straight. To sai da na tafi gida sai na tuna, a'a, ni fa ban yi hoto da amarya da ango ba. Saboda gobe in zo nuna hoto ni ma in zo ce, ah, na je bikin auren wane wo, na je bikin auren wane da wace wo. Sai na tuna na ce kai, bari in koma wajen in je in samu in ɗauki hoto snapshot ni ma guda ɗaya in wanke in samu dai a zo a je a ɗakin nan gobe saboda zan ce na je auren wane da wace in ba da labari. Ehe. So ni akwai wani abu kuma ɗaya da ni idan na ji kamar in je ne kar in je ne, na ji kamar idan na ji kamar the moment na fara cin zan koma wancan wajen, sai na fara jin kamar bani da lafiya, wani abu ya ce min kai, jikina ya mutu fa, kar in koma wannan wajen, kamar na san wani abu zai je ya faru. Na ce to shikenan, ba matsala, bari in je. Na koma, sun ma an gama reception ma an koma masauki, na bi su. Ni da nawa. Na je ana ɗaukan hoto da amarya da ango. Amarya tana can gefe ana ɗaukan hotuna da ita da ƙawayenta. Shi ango kuma yana can gefen yana ɗaukan hotuna da ƙawayen, men ɗin shi, me ake ce da su da turanci? Men in suit ko me? Abokanayen shi dai. So ni da nawa iya yi. Ƙawayen amaryan suna hoto da ita, sai wata ɗaya daga cikinsu ta ce, "Eh, please help me snap, take a snapshot, take waye waye waye." Ni da ni ma ya kamata in mata girman kai in ce ni ya za a yi ta ce mun je wannan in ɗauke su hoto. Sai na karɓa. Ni da iya yi na. Na ce to ba matsala, bari in ɗauke ku, good girl. Good girl nan nawa dai da yake kawo min matsala kullum ɗin. Sai na karɓi wayar daga gunta. Na ɗauke su hoto shot ɗaya biyu haka. Ya bari in duba yayi kyau kuwa. Tana zuwa za ta duba hotunan ta buge wayan nan a guna. Waya ta faɗi ta fashe. And guess what kind of phone? iPhone 8 Plus ko? iPhone 8 ne ko iPhone 8 Plus ne haka. Wayar ta fashe. Zo ku ga, come. Come and see how this girl was doing. Ina kamar irin ka gane ka yanka hannun mutum da wuka, jini na zuba haka nan kamar irin wani wacce aka ji wa ciwo ta fara, "My phone, my phone, my kaza, my kaza, my kaza." Ta bar fa inda muke ta tafi wani waje da nisa, ta kasa magana da ni, ta kasa nuna min ga ma abin da ya faru da wayar. I was like, oh my. Ta fara iPhone 8 Plus yana da tsada, screen din da waye bayan wayar ne ma, wanda ya san iPhone 8 Plus ka san bayan da gaban screen din da bayan screen din yana nan kamar glass ne, glass din ne ma gaba ɗaya, gaba da bayan. Ta fara iPhone 8 Plus akwai tsada, akwai screen din da waye da bayan tsada, 100,000 kaza dubu. Kuma ni fa iPhone din ce da ni. Ko da yake iPhone ɗina dai 6 Plus ce. To amma at least dai na san iPhone. At least na san iPhone, na san duk wani tsada da mutane suna, I know.
I was like, me na mata? Waya ita ta buge waya a guna. Wayan na hannuna, tana ƙoƙarin karɓa ne ma sai ta buge wayan. Waya ta faɗi ta fashe. Ta fara, yana da tsada, kaza kaza. I'm getting on her nerves. She's trying to calm down. She's trying to calm down. Mun fasa mata waya. I was like, "Auntie, calm down and talk to me. Let me understand. Let me." Kai, I could not even see the phone. I could not even see bayan wayan. I could not even see abin da ya faru da wayan exactly. Saboda she could not allow me touch the phone. Na ce, ya Allah, ni me ya kawo ni wannan wajen? Me ya kawo ni wannan wajen? I felt so bad with myself. So my boyfriend was there. He came and then he was like, "Ah, calm down, oh, babe. Let's see the phone." Shine da ƙyar ya karɓi wannan, ya buɗe bayan wayan nan, ya duba, sai ga ai ga abin da ya faru da wayan. Wa ma ya san ko wayar a fashe take dama bayan wayar? Wa ya san a fashe glass na bayan wayar take? Saboda she could not allow me to touch the phone. Wayar tana faɗuwa, tana fashewa. Ta ɗau wayan ta fara, ta tafi bayan ginin complete. Because she never wanted me to talk. She just want, I feel like ta je can inda ta je da nisan, ta je ta buɗe bayan wayar so that ta yi confirming ya ɗan karu ne, saboda ina ga wayar a fashe take dama bayan. So she wanted to just confirm ko wayan ya ɗan kara tsagewa ko me hakan nan. I was like, Jesus Christ. I was so, okay, I was not angry, but I was so feeling bad at myself. I was like, ni laifin me na yi? She asked me to help her snap a picture. Na karɓa, I snapped, and then tana karɓan wayar sai wayar ta faɗi ta fashe. And then she insisted sai an biya wayar. I was like, okay. Boyfriend ɗina na wajen, ya karɓi wayan, ya ga bayan wayar ta fashe. Sai ya ɗauki wayarsa, ya kira wani daga Kano, yake tambaya, ah, iPhone 8 Plus o, nawa ne glass na bayan shi nan? And guess what? The next day aka turo, what do you call it? Me ake kiran abun ne ma ni ban sani ba. Glass ɗin dai na bayan wayar. 12,000. Ya sa hands free ya buga waya aka ce 12,000, kunya ya kama ta, ina ga ko A bata sake ta ce ba. Na ce, "'Yan mata, what is it? iPhone, iPhone. Ɗin kina riƙe iPhone? Yes." And shin wani ya ce ma a wajen na ji daɗi, na ce kai, abin da ya sa take hakan nan ba ita ta sayi wayar ba, ma bata ma san kuɗin waya ba, bata san kuɗin iPhone ba. Na ji kunya. Ni ji nake a rayuwa abin da ba zan iya yi ma wani ba, sai ina ji wani ma kar ya mun. For goodness sake, please. But I understand, 'yan mata haka muke. iPhone, iPhone, and so freaking what? Anyways, I just said to do a video about that. Lesson from this is, don't always be a good Samaritan, don't always be a good girl. Ni na karɓi wayar na saboda na san da ita ce ta ce min ga waya, sorry, da ni ce na ce mata ga waya, ki taimaka min ki ɗauka moto, wallahi ba za ta yi ba. Saboda mugu na san yanayin, you know, na haka kusan da mata suke wannan jin kai ɗin namu. To ni, I don't know, ni ban san girman kai ba, ban san jin kai ba a rayuwa, ban san wani aji, especially mu mace kamar ni. Da ita ce da ba za ta yi ba. So don't always be a good girl. Wani lokaci resist ɗin. Idan mutum ya ce ki min kaza, resist. So da problem kamar haka idan ya taso, ba ma zai taso ba, ma za a kai wancan wajen ba. Da a ce na yi resisting, ni ma na ce ni ce Stephen, ni ce kaza, na girman kai na kin karɓo in ɗan mata hoton. Da kun ga da wannan abun bai faru ba. Don't worry. Just learn, oh, don't always be a good girl. Ba kullum ne zaki zama good girl ba. Ajin nan a yi shi wani lokaci, irin mun da ba mu san ajin ba, shikenan muna cikin matsala kullum. Anyways, she's wai ta ce ita yar me wai? And the funniest thing about it, most yanzu na tana yar yaren mu ce. Auntie, shop knock. Shop knock. It's good to be wannan sometimes. You don't have to be a good girl all the time. I'm just saying, I'm not saying be a bad girl, but sometimes resist. Irin abu kamar haka. Do you? I was like, Jesus Christ. I